Wannan labarin da zan baku labari ne da ya faru a gaske, mai cike da abin al'ajabi, mamaki da kuma tsoro a wani gari da ake cewa RR a ƙasar Saudi Arabia. Wannan labarin ba an haska shi a gidan TV da yawa, wasu malaman masu tabbatar da shi. Mu je zuwa. An yi wani matashin Balarabe a garin RR wanda a family ɗinsu, ko in ce a gidan su, su biyar ne, shine babba a cikin su. Duka kannan shi masu bin shi a gidansu duka suka zo suka yi aure, shi kaɗai ne bai aure ba. Kuma duk sanda aka masa magana aure sai ran shi ya ɓaci. Ya tsana a yi masa magana aure, kai har mutane ma suka gano suka daina masa magana, saboda idan ka masa ma za ku iya ɓata da shi. A kwana tashi wata rana aka gayyaci wannan bawan Allah, ko in ce wannan gauro, wajen ɗaurin aure. Tun da ba shi da mata kuma shi kaɗai ne nan, kawai sai kama ya tafi wajen wannan bikin cikin dare shi kaɗai, ya bi ta cikin sahara, kuma kusan sahara ne a garin. Ya hau hanya yana cikin tafiya, kawai sai ji wata mata tana kiran shi a baya tana cewa, "Dan Allah kada ka tafi ka bar ni, ka tsaya." Nan fa tsoro ya fara kama shi, ya fara kama shi. Ya hawai ga yau ga ya halga ta windo, baya ganin komai sai dai ya ga kura, ko in ce kyarkeci. Yayi maza maza ya ƙara karatun Qur'ani a motar sai ya ci gaba da tuƙi yana tsoro. Duk da ya ƙara karatun Qur'anin bai daina jin muryarta ba, daga ya ji kiran tana cewa, "Ka tsaya, kada ka tafi ka bar ni," matan nan. In ya juya sai ga baya ganin komai sai dai ya ga wannan kuran ko kyarkeci. Da ya samu ya karasa wajen biki sai ya gaya abokansa abin da ya faru, bai samu ya dawo gida shi kaɗai ba, washe gari kuma suka koma daji su ga meye ne a wajen. Da suka koma dajin sai suka ga shatin tafiyar wannan dai kuran ko cin a cikin daji, amma kuma ba su ganta ba, sun yi tafiya ba su ganta ba. In taƙaice muku wannan labarin da bayan 'yan kwanaki da wannan abin da ya faru da shi, kawai mutumin ku ba su je majalisa sai ke ce musu ya canza shawara ba, yanzu aure zai yi. Nan fa kowa ya fara mamaki, lafiya? In ƙara taƙaice muku dai, suka je suka samu wani malami suka masa bayanin abin da ya faru. Wannan malamin ya shaida masa da cewa ka ci sa'a, domin ko babbar aljana ce ta samu ta aure ka. Kuma a ranar da kake tuƙi cikin daren nan aljana ce ta biyo ka ta shiga jikinka. Kuma wannan kurar da ka gani ita ce nan ta kama aljanar ta kashe ta. Kuma ya ƙara da cewa aljanu suna tsoron wannan halittar domin tana ɗaya daga cikin halittar da take daman ta kashe su. In ƙara taƙaice muku dai, wannan malamin ya ce ai kurar ta kashe aljanar. Shi yasa ake so kowa ya fara kiwon kuraye. A taƙaice na rubuta muku link ɗin inda na samo labarin nan, sannan saboda kowa ya je karanta da kanshi, sannan kuma muna buƙatar a gidan su su biyar ne, shine babba a cikin su. Duka kannan shi masu bin shi a gidansu duka suka zo suka yi aure, shi kaɗai ne bai aure ba. Kuma duk sanda aka masa magana aure sai ran shi ya ɓaci. Ya tsana a yi masa magana aure, kai har mutane ma suka gano suka daina masa magana, saboda idan ka masa ma za ku iya ɓata da shi. A kwana tashi wata rana aka gayyaci wannan bawan Allah, ko in ce wannan gauro, wajen ɗaurin aure. Tun da ba shi da mata kuma shi kaɗai ne nan, kawai sai kama ya tafi wajen wannan bikin cikin dare shi kaɗai, ya bi ta cikin sahara, kuma kusan sahara ne a garin. Ya hau hanya yana cikin tafiya, kawai sai ji wata mata tana kiran shi a baya tana cewa, "Dan Allah kada ka tafi ka bar ni, ka tsaya." Nan fa tsoro ya fara kama shi, ya fara kama shi. Ya hawai ga yau ga ya halga ta windo, baya ganin komai sai dai ya ga kura, ko in ce kyarkeci. Yayi maza maza ya ƙara karatun Qur'ani a motar sai ya ci gaba da tuƙi yana tsoro. Duk da ya ƙara karatun Qur'anin bai daina jin muryarta ba, daga ya ji kiran tana cewa, "Ka tsaya, kada ka tafi ka bar ni," matan nan. In ya juya sai ga baya ganin komai sai dai ya ga wannan kuran ko kyarkeci. Da ya samu ya karasa wajen biki sai ya gaya abokansa abin da ya faru, bai samu ya dawo gida shi kaɗai ba, washe gari kuma suka koma daji su ga meye ne a wajen. Da suka koma dajin sai suka ga shatin tafiyar wannan dai kuran ko cin a cikin daji, amma kuma ba su ganta ba, sun yi tafiya ba su ganta ba. In taƙaice muku wannan labarin da bayan 'yan kwanaki da wannan abin da ya faru da shi, kawai mutumin ku ba su je majalisa sai ke ce musu ya canza shawara ba, yanzu aure zai yi. Nan fa kowa ya fara mamaki, lafiya? In ƙara taƙaice muku dai, suka je suka samu wani malami suka masa bayanin abin da ya faru. Wannan malamin ya shaida masa da cewa ka ci sa'a, domin ko babbar aljana ce ta samu ta aure ka. Kuma a ranar da kake tuƙi cikin daren nan aljana ce ta biyo ka ta shiga jikinka. Kuma wannan kurar da ka gani ita ce nan ta kama aljanar ta kashe ta. Kuma ya ƙara da cewa aljanu suna tsoron wannan halittar domin tana ɗaya daga cikin halittar da take daman ta kashe su. In ƙara taƙaice muku dai, wannan malamin ya ce ai kurar ta kashe aljanar. Shi yasa ake so kowa ya fara kiwon kuraye. A taƙaice na rubuta muku link ɗin inda na samo labarin nan, sannan saboda kowa ya je karanta da kanshi, sannan kuma muna buƙatar malamai su mana bayani akan sahihancin labarin nan. Allah ya samu dace.